Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin. Inda yau shirin namu zai duba ne kan batun wato dala, inda dala ta sauka, ana ta murna, al'umma na ta murna cewa dala ta sauka, sai dai abin takaici har yanzu kayayyaki a kasuwanni da ma sauran farashi na komai bai sauka ba. Yau shirin namu ya samu bakuncin Malam Ismail Bello Usman, malami a sashen nazarin tattalin arziki da ci gaban ƙasa a jami'ar jihar Bauchi. Malam Ismail, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Mahangar Unity.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masu kallon mu, kasancewar batun namu ya shafi abin da ya shafi tattalin arziki, shi yasa muka nemo masani akan wannan batu domin tattauna da shi. Shirin namu zai duba batun ƙarin kuɗin kujerar aikin haji, wanda a halin da ake ciki yanzu ita hukumar aikin haji, wato NAHCON, hukumar alhazai ta ƙasa, ta riga ta rufe lokacin da ta, wato adadin lokacin da ta ɗauka domin mutane su cika naira miliyan 1.900 da aka yi ƙari na baya-bayan nan, wanda da dama sun je su da kuɗin a 'yan kwanakin nan, amma an riga an rufe, inda suke roƙon ma gwamnati da ta buɗa musu domin su samu su cikita kuɗin nan su tafi aikin haji. Za mu duba wannan batu wanda a farko ita hukumar alhazai ta ƙasa ta yi nuni da cewa tashin farashin dala shine ya janyo ƙarin kuɗin. To kuma al'umma na kukan cewa farashin dala ya sauka, amma har yanzu an ji shiru. Batun kayayyakin masarufi da ma harajin na batutuwa abubuwan da suka shafi gwamnati da ake ta ƙaƙƙara kuɗin su, amma kuma ga dalar ta yi ƙasa, amma mun ji shiru. Malam Ismail, da farko bari mu fara da batun ita kujerar haji. Kafin nan dai bari ka mana shimfiɗa akan ita wannan batu na dala. Dala ta yi tashin gwauron zabi da har ta kai naira 1,800. A halin yanzu kuma dalar ta yi ƙasa sosai. Ya wannan batu yake, musamman a fuskar ku ta masana tattalin arzikin ƙasa?
To, kamar yadda kika sani, tun kwanaki, a tun lokacin zuwan sabuwar wannan gwamnati, mun sha mu tattauna da ke akan matsalar dala da kuma yadda muke ganin cewa idan aka haɗa wato a unified exchange rate, wato gwamnati ta sake a wato tsarin, wato yadda ta ce tallafin farashin mai, ta sake cire tallafin da take zubawa a dala, matsalolin da zai iya kawowa, wanda daga baya naira darajar ta dinga raguwa har aka zo ana sai da dala wajen 1,800, har ya kai ma 1,900 a wani lokaci a cikin watan 2. To in kika lura, wancan lokacin mun taɓa tattaunawa da ke akan harkoki da ake yi na crypto da irin bitcoins da irin wani abu da ya zama kamar caca, kamar kuɗi, wanda a fuskoki da dama sun ɗauki abun kamar sana'a, wanda sana'ar ta zama sana'a ce kamar sun mai da ita kamar ita ce wato kamar hada-hadar kuɗi, foreign exchange, wanda kuma ba haka ba ne. Wani tsari ne kamar a wancan kamar zuba kuɗi ne ake yi, investment ne, wanda daga baya suka yi mining kuɗi su samu, wanda aka samu matsala na Binance ɗin nan da ya zo wanda ba su da sai kuma suna siyan wato kuɗaɗe ta crypto, sai zama speculation, hasashe, wato na da ta da sakamakon haka ya kashe dala, wanda sai da naira ta zama tana so ta kai naira 2,000. To mai girma shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari ƙwarai, saboda gwamnan babban banki dole a yabe shi. Don a wancan karon in kin kalla, kullum muna cewa mu tafiyar da ake yi ba mu gamsu da ita ba, saboda ko da dala in aka ɗauki dala officially na exchange rate, canjin da ake na naira da dala a lokacin da gwamnati ta karɓa yana 420, ya zama cewa wai ana cewa don a yi canji 1,000 wai ya yi sauƙi, mu a ganin mu bai yi sauƙi ba. Amma tun da har da aka sake dalar aka floating ɗinta, ya nuna cewa wato dala ma za ta iya wuce 2,000. Dalili shine saboda wato duka kuɗaɗen da ake kashewa cikin ƙasa, to farashin kayayyaki yana dogare ne da wato abin da ake yi a cikin ƙasan da kuma abin da muke fitarwa da muke shigarwa. Ma'ana ana duba gross domestic product, kayayyakin da mu 'yan ƙasa muke yi, product, ba wai speculative activities ba, kayayyakin. Sannan a duba next export ɗinmu, me muka fitar, me muka shigar. To da kashe kuɗinmu da muke yi 'yan kasuwa, Da ɗan ƙasa da kuɗaɗen gwamnati, da kuɗin da ɗan ƙasa ya zuba a jari, da kuɗin da gwamnati ta zuba don jari, duka ana haɗa su ne a lissafa su, su ne za su ba ma wato naira daraja. To a taƙaice yana nuna miki cewa tun da kika ga dala wato ta kai 1,800 daga 400 da wani abu, ma'ana ta ninka, darajar naira ya lalace sai da ya zama ninki kusan su huɗu. Ya nuna cewa production ɗinmu na cikin ƙasa, abubuwan da muke a cikinmu na ƙasa ya gama lalacewa. Wato yadda employment, unemployment, rashin aikin yi ya ƙaru, ya ninku ne, haka ƙarancin kaya ma ya ninku. Saboda haka in gwamnati ta so ta magance matsalar wato darajar dala, wato naira ta ƙara daraja, to babu yadda za a yi sai an tabbatar da cewa wato ana sarrafa kaya a cikin ƙasa, wato ya zama manufacturing sector, duka masana'antunmu da muke da su suna aiki yadda ya kamata. Sannan agricultural sector shi ma ɓangaren wato raw material da sauransu, duka wayannan ɓangarorin su ma suna iya wato aiki, ma'aikatanmu dai ba sa zama a zaman banza. To in wayannan products na karuwa, to zai taimaka ma gwamnati wajen rage kawo kayayyaki daga ƙasashen waje. Na biyu kuma, in kayayyakinmu suka kai kima, za mu iya ɗiba wa'innan kayayyaki muna kai ma ƙasashe makwabta. To wannan zai sa darajar naira inganta.
Dama wato in aka rage shigo da kaya zai zama buƙatar dalar za ta ragu.
Za ta ragu dama.
Idan ta ragu kuma kaga ba za ta ci gaba da hauhawa ba.
Yawa kuma za a iya fidda kaya kuma a samu dala.
A samu dalar, don haka ba zai zama tana mana wahala ba. To yanzu da aka samu ta sauka, wasu hanyoyi aka bi?
Eh, gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari wajen ai tunda ta gane cewa kin san akwai masu ba da fatawa cewa crypto daidai ne, su yi bayanai, su yi sharhi, na ga inda malamanmu suka yi bayanai. To amma tsarin tattalin arziki ainihin hikima shine ai ko ruwan kuɗi da kika gani interest ya abin da ya haramta shi abu ɗaya ne. Ai bambancin riba da riba shine shi wannan kuɗi ne aka ɗora ma riba, ko kuma abin da ka sani darajar shi ɗaya ne ka ƙara masa daraja na bogi. Da in na baka abu ɗaya sai na zama don gobe ne zaka dawo da shi, sai na mai da shi ɗaya da kwata, kaga lokaci na sayar maka ba abun ba ne. To amma kasuwanci ya yadda ka ɗauka daga nan ka kai can inda ya fi arha ka kai shi inda ya fi tsada ka sayar a matsayin riba. To a cikin harkan babu kayan sayarwa, wato ba kasuwanci aka yi amfani da kuɗin ba. To nan su harkokin nan na crypto da sauransu sun shafi tattalin arzikin mu a lokacin da matasanmu ba su da abin yi. Sun dinga ɗiba kuɗin da suka sai da kayayyakinsu. Ko yanzu dalan ai wasu ne suka dinga sai da gidajensu, wasu suka dinga siyan dalan suna tsammanin za ta kai 3,000 ko 2,000 da wani abu.
Don haka bari su yi ta siya suna tarawa.
Suka Tarawa suna tara takardun. To idan kuɗaɗen nan suna gidaje ba a sarrafa su a kasuwanci, za su ci gaba ne da raunata tattalin arziki. Sai ya zama wanda baya aikin komai shi yake yin arziki. Mai aikin komai zai wuni da kayansa wato sun zama wato kwantai. To idan gwamnati tana so ta yi lokacin da gwamnati ta gane Binance an kashe kuɗi biliyoyi wajen sama $22 billion, kuɗin da ya kai kusan budget ɗin Najeriya an investing.
Al'ummar Najeriya sun invest.
Al'ummar Najeriya kuma Kuma abu ne wanda is digital based, ba za a iya control ɗinsa.
Sun sa hannun jari a wannan.
Za ka iya ɗaukan wato identity na wata ƙasa kan amfani just kamar Facebook. To yawan mutanen ya fi ƙarfin a monitoring ɗinsu. Kuma ga anti-money laundering ɗin ma su ma unit ɗinsu sun kasa su investigating waɗannan manyan kuɗaɗen ina suke fitowa, ina suke zuwa. Ta ya zama cewa duka abin babban banki could not, ba ta iya wato ta control ɗin shi. Amma da ta gane cewa wannan abin da ya kama da caca, domin kamar caca ne, babu yana zuƙe kuɗin ƙasa har ya zama Najeriya ba ta da reserve inda za ta iya wato magani wannan abu, sai ta manyan nan ta cafke su, sai ta saka ka'idoji, sai ta zo kuma ta sake kiran bankuna. Kisan daga 1986 zuwa yanzu aka kawo first and second tier foreign exchange market, aka kawo bureau de change, aka kawo interbank, aka kawo retail Dutch auction foreign exchange, aka kawo autonomous, aka kawo tsari ne. Akwai lokacin da tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya kulle ma windows ɗin gaba ɗaya. Akwai lokacin da kuma Eh, A gwamnati na baya alif ɗari tara da a 2016 ya kulle windows ɗin saboda ya rasa ma yaya kuɗin mu ke yoyewa.
A gwamnatin shi na baya wannan.
Wannan kuma gwamnati tana zuwa ita da ta fara buɗe export import window.
Saboda tana ga za a iya samo daloli. Amma dalolin nan ba sa zuwa su yi tasiri ma kamfanoni, ba sa zuwa su yi tasiri a cikin kasuwanci. Suna yi ne kawai a ɓangaren wani digital economy. Wannan digital economy kuma baya boosting mana hidimu services ɗinmu, baya boosting mana wato productivity ɗinmu. To shi yasa yanzu da aka takura wa'annan, kaga babban banki ta fara tsaftace daraktocin, ana ta kokkoransu. Don duka sun zama suna iya ganewa su ma sun mai yiwuwa ma da kuɗaɗen su suke bari ake suke ana su suke zuba kuɗaɗen, ko kuma ɗauki kuɗin gwamnati ma a zuba irin wannan layin.
Sun saka hannun jari.
To an aka kashe masana'anta ko aka kashe wasu services, aka yi riba, ribar ta zama ribar bogi, ba ta da amfani.
Sosai.
Kin fahimce ni? Saboda haka yanzu Ba ta amfanar da ƙasa ba.
Saboda ba za ta amfanar da ƙasa ba.
Ko ta amfanar da ƙasa, ta kashe mutane, kai kaɗai ka yi riba kai kaɗai, amma mutum miliyan 1 ba su yi riba ba. Welfare ana duba yawan waɗanda suke walwala ne, ba ana duba yawan masu arziki ba ne. Ana so a samu equity, ba a samu billionaire a layinku, kai billionaire ne mai yawa, sannan a samu wanda suke neman 30,000 30,000 sun fi miliyan ba.
Talaka.
Gara a samu babu billionaire, miliyoniya 10 ko 20, kuma wa'annan suna da dubu ɗari ɗari, shine economy ya balance. To a nan yana ɗauke kuɗin daga hannun wasu ya mai da su wa'anda suke yan kaɗan. To babban bankin su ta yi ƙoƙari ta mai da BDC, wannan yan bureau de change, ta ba su lasisi, ta rage su, ta kori jabunsu, yan jabunsu, ta sa kuma duk wanda zai sayi dala, to inda za a yi babban banki za ta yi remittance a ƙasan waje. Kin ga ba ajiyan kuɗi a cikin ƙasa kenan. Kuma duk abin da kai in harka miliyan na naira dala miliyan 1 ne, to za a baka dala 200,000 ne ka gansu. Kaga 800,000 banki na lura da me za ka saya. To kin ga wannan zai taimaka ma, wato zai ƙara farfaɗo da tattalin arzikinmu, saboda naira mu zai ƙara daraja. Na biyu, ayyuka za su ƙaru. Na uku, insecurity, rashin tsaron nan.
Zero. Zero.
Akwai zai ragu sosai, saboda duka group group ɗin nan, duka wannan hare-haren manyan masu akwai harkan kuɗi a ciki. Za ki ga ana ce an kai hari da mashina guda 500, 300, za ka suna da makamai, munanan makamai, za ka suna cin abinci suna ƙoshi, sun an tsara musu ayyukansu, suna da wani coordination. In ana yi a nan, za ka sai an huta, hankali ya koma can, su koma nan. To duk kuɗi ne ke yin shi daga information ɗin da suke da shi, information technology suke apply da irin na'urorin da suke amfani da su, kuma suna da inda kuɗaɗe ke juyawa wanda ba sai sun je banki ba. To in aka toshe wa'innan ƙofofin, za su taimaka ma tattalin arziki ta wannan fuska.
Na'am, amma ka ce ita wato babban bankin Najeriya abin a yaba musu ne da ita gwamnati na ƙoƙarin da suka yi, ba a barta ta ci gaba da hawa ba, aka yi ƙoƙarin ɗan kawo daidaito.
Sosai kuwa.
Shi batun Binance ma ya taimaka sosai wajen wajen daidaita ta ta dawo naira dubu ɗaya.
Sosai kuwa. Ita ne ma babban matsala.
Yanzu a halin yanzu dala tana nawa?
Yanzu dala yau ɗazu da na kafin na zo shirin na, akwai mai sai da dala ya ce mun ta dawo 900.
To alhamdulillah, Allah ya sa ta ci gaba da sauka, wannan shine fatan ɗan ƙasa.
Amin, amin.
Na mu koma batun kujerar haji ta bana.
No.
A bara an biya kuɗin kujerar haji miliyan 3 da wani abu. Wanda a farko bana an sa kuɗin miliyan 4,700,000 zuwa 900,000. Da dama sun biya. Sai kuma a baya-baya ita hukumar alhazai ta ƙasa ta zo ta yi ƙarin naira miliyan 1,900,000, wanda rahotonta ya nuna cewa sakamakon tashin farashin dala ne. Ai halin da ake ciki yanzu dala ta yi ƙasa. Alhazai suna kukan cewa su fa an ƙara musu kuɗi saboda tashin dala. Dala ta sauka, ba su ji wani bayani ba. Har ila yau wasu da suka yi ƙoƙarin su samo miliyan 1,900,000 sun samu, ko a jiya akwai rahoton da muka haɗa, wasu sun zo da kuɗinsu amma adadin lokacin da ita hukuma alhazai ta ƙasa ta bayar ya riga ya cika, ba a karɓi kuɗinsu ba, suna nan suna cikin kuka da baƙin cikin cewa na riga na yi niyya, gashi kuma na tattaro abin da zan biya, amma kuma an ce an rufe lokaci. Ya kake ganin batun wannan ƙarin kuɗi da kuma batun tashin farashin dala da saukarta?
Dama in kika lura tun kwanaki, ko da yake ba irin ba wannan shirin ne muka yi bayani ba kan ƙarin kuɗin aikin hajji.
Na'am.
Na farko dai aikin hajji dama wani musulmi idan da hali Allah ya wajabta mishi, yana ɗaya daga cikin wato ginshiƙin addinin musulunci. Cikin guda biyar ɗin nan an gina musulunci akan wato Guda biyar.
Abubuwa guda biyar.
To aikin haji babban aiki ne ga duk wani musulmi. Babu abin da gwamnati za ta ma musulmi ya ji daɗi shine yana da hali gwamnati ta masa taimako, ta ba shi dama ya je aikin hajjin nan yadda ya kamata. Kin sa akwai aikin haji international, akwai na pilgrims. To kin ga duk wanda bai taɓa aikin haji ba, ko shawara zan ba mutum zan ce kar ka yadda ka je aikin haji ba a cikin tawaga ba, saboda aikin haji aiki ne na addini. Duk basiran ka aka zo daga Najeriya aka ce maka aka kwakwatanta maka ba za ka gane ba, ya zama kwatance. Kana sauka Jidda ko Madina za ka ga abun, za ki ga abun sai a hankali, saboda ƙasashen duk duniya za su haɗu a rana ɗaya guri ɗaya. Saboda haka wato hukumar alhazai na jin daɗin alhazai na ƙasa ya kamata duk inda duk musulunci ya tabbata a same ta, a samu akwai jagorori, akwai manyan malamai, akwai da suka taɓa zuwa sai su taimaka. To amma da aka zo aka yanka kuɗaɗen haji aka mai da shi miliyan 6,900,000 in aka haɗa da ƙarin, sai suka zo suka ce ma an buɗe wata ƙofa kuma duk wanda bai biya ba za a sake biyan miliyan 8,200,400. Daga nan muka ce to an mai da abin kuma kasuwanci, saboda ga wanda ya ajiye kuɗinsa wata 6, wata 7, amma da ya zo lokacin dalan in adalci za a mishi shi musulmi ne, don duk mai zuwa aikin hajji yana da imani musulmi ne. So hukuncin musulunci ya kamata a mar, saboda shi duk abin da ya a gurin yana ganin shi shari'a za a mar. To ya ajiye kuɗinsa lokacin da dala tana 430 ko 600 da wani abu. Almuslimuna ala shuruɗi, sharuɗan an saka mashi ciniki yayi. To me yasa lokacin hukumar alhazai kuma duk masu aikin musulmai ne, duk malamai ne, me yasa lokacin da suka tashi in suka gane ga abin da za a siyo ba su siyo musu ba? Shine me suna buƙatan a cikin lissafin da aka yi za a ba da BTA, Basic Transport Allowance, su siyo dalolin su ajiye musu tunda ajiya ne, amana ne. Na biyu, tiket ɗin jirgin sama zuwa Saudiya dawo bai fi dala 700 ba. In kika buga kuɗin nawa ne, nawa suke nawa ne kwana a Saudiya, mutum shida a ɗaki ɗaya hotel, duk lissafi ne. To idan gwamnati ta sa wasu haraji na cikin gida da kuma royalties na Saudi Arabia, abu ne na diplomasiya. Gwamnatin Najeriya in akwai matsala na tattalin arziki kamar wannan, mun samu crisis na kuɗi, farashin yana rushewa, harka ce ta wato hukumar alhazai da ainihin ministan kuɗi da masu jagorori masana kuɗi da kuma minista na foreign affairs su zauna da hukumar Saudiya, ga damuwan da ƙasarmu ke ciki, ga kuma matsalan addini. A addinin musulunci za a yi shi ta fuskan tattalin arziki, ya yadda da a sawai wato a yi makomi rangwame, rahusa. Kai haima da kike ji haima a Islamic economics, tattalin arziki, kasuwa wannan na kasuwa ba na aikin alhazai ba, an yadda a yi shaguna haimomi, wato yana cikin abin da ke rage farashin kaya. Wato ai shaguna irin kalan na ƙauyuka da kike gani, haima larabci ne, yana nufin shagunan da temporary. In kuɗin haya ya yi tsada, wato ya halatta idan aka samu jagora na addinin musulunci ya lura da yadda za a yi farashin kaya sauka, saboda ana son talakawa su samu walwala. To za a ce shaguna su yi tsada kamar kasuwa, a yi musu temporary space, a ba su location yadda ke ga ƙauyuka ke tsira. Domin in aka ce kowanne sai ya karɓi shago haya, kaya zai ci gaba da tsada. Abinda nake na miki shine ayyukan haji akwai yawanci akwai 'yan ƙauye wanda ba su a gida a daji ma suke kwana. Akwai Fulani, akwai yaruka da dama wanda a ƙauyuka suke. Sai aka zo aka ɗauke shi za a bashi test na 5 star hotel, za a bashi test na 3 star hotel, 4. Shi in ya je dan addinin fa ba kwanan hotel ne matsalarsa ba. In za a yi magana hakikatan, in zai kwana 30 a Makka idan addinin ya kai shi, ko zai kwana 5 ɗin nan a Madina, ba zai iya baccin awa 7 na bai razana ba, saboda yana ga zai misin sallah. In dai Allah ya kai shi a gurin nan yana matsayin mai imani. To idan manufar haka kwanda kuma shi ya je sau 7 sau 10, shi ya je ma duk wannan tafiyan kwana ɗaya zai a Madina, wani ma ba zai je ba, zai je Makka ne hau arfansa ya dawo. To nan pilgrims ita cikakkiya ce ta malamai ta masana. Sai a duba ya za irin wa'ancan mutane za a tallafa musu. A duba hotel mana masu arha daidai da ƙarfinsu. A yi hajin nan mataki-mataki. A duba nawa ne basic abu, nawa za a ci. $1,000 zai ishi mutanen nan. Ko a 1,800 ne, miliyan nawa ne. Sannan a duba ticket ɗin, sannan a duba inda za a ajiye su. Sai aka samu mutane masu irin wani fahimta suka taru suka ɗauki wasu packages suka adin wani har ya je Saudiya. Bari in gaya miki irin passport ɗin nan, in kin buɗe cikin in kika da zaki samu bai ma hau motocin da aka rubuta a ciki ba.
Ba a ɗaɗɗaye irin abin hawan bus bus ɗin ba. Dan wani 'yan ƙauye shi ma zai tsaya na ce masa wai daga can zuwa can za a mota. Kafa zai taka yana ga lada ne.
Daman ya saba.
Kin gane ko? Akwai da suke ta daga cikin Makka su taka su je har gurin nan, har cikin su je Mina da kafa. Kin gane ko? Akwai da duk za su yi wannan abun ba ruwansu. To hukumar alhazai ne ya kamata ta duba policy brief ne. Ta duba magana na gaskiya, a cikin mutum 50,000 mutane nawa ne za su tafi hajji nan ba su taba zuwa ba? Sai aka samu mutum 40,000. Mutane nawa ne kuke gada za a rage in an ce su kwana a minimum abu, ba ce su kwana a waje ba. A kwandon aka ce su yadda duk aka ce za su
A musu ko kaiman aka yi da dama za su yadda su je su kwana.
Ai kai man ya fi kamata in ba mai da shi kasuwanci ba. Kai mu ai abin da ya kawo tsadan wasu lissafe lissafe ne marasa amfani. In an ce wallahi na gaya mika ko lokacin da muka taba zuwa wani guri, wallahi yawanci da kafa suke tafiya. Wanda ya waye ne sosai dan boko zai tsaya na jira da wanda yake jin daɗi, amma wanda ya ji aiki sosai wani ya tayi ma wallahi masallaci yake kwana, sai kwana wallahi bai dawo ya kwana ba abin nan a ciki zai je wanka abin nan. To in aka lura da wannan abin da ya kai shi ibadan ne, to sai ya zo ya aje kuɗi. Nan ina nuna miki damuwa wajen uku ne. Nan farko, tsarin da aka ɗauko ma aikin hajji na Najeriya
An saka abubuwan da zai takura mara ƙarfi ba zai iya ba.
an takura abubuwan sun takuru na yi mara ƙarfi ba zai ba. Na biyu, ana yin tsari da lokacin da kamar shekara 15 da ya wuce, in kin je hukumar da zaki ajiya da 100,000, 30,000, wato zaki ajiya so 10 ki ta ajiya, in dai bai cika ba ba ruwansu da ke, za a sa miki ranar da zaki cika. Amma yanzu da uwar kuɗin zaka zo ka fara ajiya, ya kai su sai dalolin gaba ajiyan farko ya kai a sai dala, basic transport allowance da ticket. To me na kuna matsala? External problem ne, ku fara solving din shi shine dabara, shine gwamnati ta taimaki dan ƙasa. To sai ya zama sun amai da shi kasuwanci, da kuɗin ku za ka karɓo hotel
Daman amfanin hukuma kenan, ba haka ba sai a ce ranar da za a fara biya, A biya ran da za ka tafi.
sai a biya. To an ayi shi ne. Kin ga kuma wannan yana baka amana a ce ta gwamnati ne ba a cuce ka ba. Akwai kamfanoni da dama in kin san matakin ma sai miki fi miki sauƙi. Za su yi visa su tun da wuri, za su yi abubuwa su sai online ticket da sauransu, sun san kwanakin. Amma sai sun taba zuwa haji. Nan riban zaka je da alhazai, zaka je da malami, zaka je kun san yan uwanku, kana ga uniform ko ka bata akwai da zai gane ka. Amma bambancin kenan, sai ya zama an fake da wannan kuɗin ba an ajiye su a cikin asusu kuma sun kashe kuɗin, sai da aka zo sai aka mai da shi kasuwanci yana ƙaruwa, sai aka mai da shi black market, ya fita daga tsarin wato gwamnati ya koma ƙarin kasuwanci. Kin gani ko? To kai ga tsarin aikin hajji ya kamata a duba. In mutum ya ce ga irin package da nake so, ku bani minimum one, kamar yadda international yake. Mu kwanakin nan ma iya yawa suka ga riƙe sun a can ya musu wahala su fito fili.
To doctor, a baya zaka ji ana akwai ƙaramar kujera, akwai matsakaiciya, akwai babbar kujera.
Eh.
Na'am. Manufarka irin wannan ne a irin wannan tsarin da mutum in ya zo shi ga irin tsarin da zai bi. A'a, a hotel nake son zama irin seven star hotel, three star, a'a zan zauna a kaima ne, zan yi kaza, ga tsari tsarin sai mutum ya zaɓa.
Eh, dama yawanci pilgrim ba su kai ki hotel manya manyan nan ba, na kai misali da su ne.
Dama international.
Ina za su ɗauke yawa wannan ina miki ordinary hotel ne. Dama abin da ake nema ya zama cewa yayi nisa ko yayi kusa. To su fahimta, akwai da iya je maka kilomita 2, in za a rage mishi miliyan 1 aikin haji, in aka ajiye shi kilomita 1 zai iya zuwa ya yi sallolin nan kuma yana cikin farin ciki, tun da sau ɗaya ne a rayuwa. Kin fahimta ko? Kaman horon soja ne, kaman horon police ne, ko ya mutu ko ya rayu. To wannan ya yadda ko abu ya same shi riba ne. Su fahimta, su ɗauki a fom ɗin a cika ma mutum, a duba wanne zai iya yi.
Wato a gane dai ba kaman zuwa yawon buɗe ido ibada ce take kai mutum.
Ba buɗe ido ba ne, ba jin daɗi ba ne, amma basic zai yi na ƙasa gasu, amma sauran jejen jin daɗi da wani packages da hotel kusa da nesa da haɗa wasu kuɗaɗe wanda Alhaji zai rikita shi. Wani ajiyar shekara 5 yayi, wani ajiyar shekara 10 ne, wani kuma dangi suke tara masa. In suka tashi ya tara rabinsa sai ya je yan uwansa su taimaka masa, suna ga sun masa abu, sai aka cika, sai ya zama cikon ya zo ya gagara. Kuma in muka zo ta ɓangaren canjin dala, sai aka ce dalan ta kai 1,800, sai aka ƙara ma alhajin da ya ajiye 4,900,000, sai aka ƙara masa 1,100,000. Ƙarin 50% ne ba. To 4,900,000 rabin shi shine 2,400,000 da kaman hamsin. Sai aka zo aka rage wani ɗan maimakon ce miliyan 2, kusan 40 something percent.
Aka ƙara a kan.
Ƙarin ya wuce lissafi.
Ba irin ƙarin kashi 10, kashi 5 ba.
Ah, ai kuɗin hajin wani ne. Duk mutum 10 sai da aka ƙara kuɗin mutum biyar ko huɗu a ciki. Wato ƙarin substantial ya zama Baya ma cikin ƙa'idar ciniki. Wato da ƙarin ya ɗauki 10,000 a miliyan 1 ƙaru da 50,000 ne. A'a, sai ya ƙaru.
Kuma da 100,000 ne a ce sun an ƙara musu 470,000 ɗin.
Da tsakanin shekara ɗaya fa ninka hajin aka yi.
Ƙwarai, tun da an biya a miliyan 3 da wani abu.
A 2010 lokacin da PDP ta bar gwamnatin nan, ana biyan aikin haji 750,000 ne. A shekara ɗaya aka mai da shi miliyan 1 da naira 50. Da shekarar ta sake dawowa 2017 aka mai da shi miliyan 1,500,000 da wani abu. Wato kujerar mutum biya shekara 2 ne ya zama na mutum ɗaya. To tun da inflation ne. To a nan wanda suka je dubu ɗari miliyan 3, amma shekaran da zai dawo sai ya koma miliyan miliyan 7 ne.
Ya miliyan 6 miliyan Tunda 6,900,000.
Don lissafi ya yi lissafi miliyan 7 ne. Ya wuce ninkin. Sannan wanda zai je ma a pilgrim sun suka ce miliyan 8 kuma da 400,000. Kin ga ya nuna maka in ka da kuɗin ka ma kar ka dinga zuwa ajiya. Ka ta juyawanka ya kai ɗan kasuwa ne. Domin wani in harkar da yake Allah mishi buɗi ya je miliyan 4, in ɗan kasuwan ne a wata 6 sai ya sake samun riba miliyan 2.
A yanzu kan in juya mutum yake da mutane idan aka ji farashin dala ya tashi kayayyaki ana haurar da su, an juya ta ake ta juya kanta.
Ta juya kanta, to sai ka zo ka bar kuɗin a can, sai kai wani shekara 2 yake ajiya, wani shekara 3 in kika je Jaiz Bank za ki gan suna ajiya haka. Saboda haka gwamnati ya kamata masana tattalin arziki da suke aiki a ƙasa su dinga lura da amanan 'yan ƙasa. Wannan duk da in aka riƙe amana ko ba wani damuwa. Shan ya shiga kuma mai yin policy wanda yake tsara ta ya zama cewa yana da wato lissafin da yake yi yadda ya da kashe kuɗi haka yake ga kowa ke yi cikin baya lura da cewa miliyan 1 gori a wato tashin hankali 1,900,000 nan ƙarin ya wuce yadda kike tsammani kuma abin nan ɗin. Saboda haka ya kamata gwamnatin tarayya ta duba waɗannan mutane ta sake buɗe musu dama su ya kamata ma a rage kuɗin ne yanzu saboda wannan ƙarin canjin dala ya nuna cewa in dun dalar ne to dala ne samu kuma darajar naira ya ƙaru.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kasance namu ne yau za mu tafi hutun daga ɗora ku dakace mu muna da.
Unity TV. Unity.